A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin mutum ya ga an wakilta shi a wata harka, harkar kasuwa ne ko harkar mulki ko harka ta malanta ko wani abu makamancin wani, a ce kai ne wakilin wani a harka kaza. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 368, babu lawawi, babu da yake magana akan harfin lawawi, yake cewa duk wanda ya ga an wakilta shi akan wani lamari, lalle ƙila mai yiwuwa yana nuna cewa lalle akwai wadata da za ta same shi. Mai yiwuwa ƙila ma zai tara wani abun duniya dalilin wannan wakilta. Idan mutum bai da lafiya zai warke, idan mara lafiya ne zai rashin lafiya, saboda wakili lallai akan hana shi tasarrufi a cikin al'amuransa sai dai al'amuran waninsa. Amma idan mai son ɗaukaka ne, in ya ga ya zama wakili akan wani abu, to ba wakili zai zama, shi zai zama mai wannan kujera. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai